نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan a yammaci na Talata. A yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda yake daidai da 24 ga watan a biyu shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala, da ke nan unguwar Buhari Kwatas a nan cikin garin Bauchi, domin gabatar da darasi sakamakon a Malam Umar da ya saba gabatar da tafsiri, wani uzuri ya sa baya nan saboda wani darasi da zai gabatar. Wannan ya sa ya zama na tsari ya biyo ta kaina akan cewa yanzu in gabatar da ko da takaitacciyar muhadara ce, kada a ce majalisin ya tashi a haka ba tare da an ce wani abu ba. Ina fatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci da ni da ku. Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma fahimtar daidai din da kuma sanya shi a cikin ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A maudu'in da nake so mu tattauna akai insha Allah gurgudan abin da Allah ta'ala ya ga dama shine tazkiyatun nafs, wato tsarkin zuciya, ribar rayuwa kenan. Dan adam bai da wani abun da zai ribata a rayuwarsa mafi girma sama da tsarkakakkiyar zuciya. Duk mutumin da ya isa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala zuciyarsa bata wanku ba, bata tsarkaku ba, to babu shakka zai fada cikin asaran da bai san ƙarshen ta ba. A larabci tsarkin zuciya ana kiran shi da tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya kenan. Idan aka ce tsarkake zuciya shine abin da ake nufi tathiruha an sifatil mazmuma, ya zamana zuciyanka ta tsaftatu, ta tsarkaku daga duk wata siffa abin zargi, wa takmiluha wa tahliyatuha bil a'mali salihah, da kuma cika zuciyar da yi mata ado da ƙawa da ayyuka nagari, wa tazyinuha bi jamali ta'azzumi lillahi azza wa jal, da kuma ƙawata zuciyar da kyawun girmama Allah madaukakin sarki. Ya zamana duk wata mummunar sifa, duk wata sifa mara kyau, duk wata sifa da za ta jawo ma ma'abocinta zargi, zuciyarka ta wanku daga wannan siffar, ta tsabtata daga wannan siffar. Sannan kuma bayan ta tsabtata daga miyagun siffofi, sannan kuma ya zamana Zuciyar ta siffantu, ta ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u da kyawawan siffofi, domin rashin miyagun siffofi tsarkaka ce ga zuciya. Amma in ba a cika ta da kyawawan siffofin ba kuma, to tana iya komawa gidan jiya, tana iya komawa inda ta baro. Saboda haka bayan an cire duk wata mummunar sifa daga zuciya, to sai kuma a cika ta da kyawawan siffofi. Wannan shine ake kira da tsarkin zuciya, wannan shi ake kira da tazkiyatun nafs. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai a gangan jikin mutum akwai wata tsoka. Wannan tsokar in ta yi kyau to dukkan jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci dukkanin gangan jiki ya ɓaci. Wace tsoka ce wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tsokar ita ce zuciya. Idan zuciyarka ta yi kyau to dukkan gangan jikinka zai yi kyau. Idan zuciyarka ta lalace to komai na jikinka zai lalace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa abin da Allah yake duba, inda Allah yake dubawa a jikinmu mu ɗan adam wajen yi mana hisabi da ba mu matsayi a wajensa, ba kalan fata ko kuɗi ko kyan gangan jiki ba, wannan babu ruwan Allah da shi. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah baya duba suranku, baya duba gangan jikinku, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki baya duba wato ainihin kalan fatanku ko launin fatanku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Inda Allah yake dubawa shine zuciyarku da kyawawan ayyukanku. Domin yanzu misali, ai idan kyan zuciya, wato idan kyan gangan jiki zai burge wani, ya sa wannan kyan gangan jikin ya baka matsayi a wajensa, to banda Allahn da ya halicci wannan gangan jikin, banda Allahn da ya halicci wannan gangan jikin. Don dukkan gangan jikinka, in Allah yana son gangan jiki ya burge shi, zai yi wanda ya fi naka kyau, zai wanda ya fi naka kyau. Saboda ka in akwai wanda gangan jiki da kalan fata zai burge shi, to banda Allah, dan shi yayi fatan, shi yayi gangan jikin. In akwai abin da zai burge shi a jiki, to zai yi wanda ya fi shi kyau, zai wanda ya fi shi kyau. A yanzu misali, bari ba mu misali, kai da ba kai kake halitta ba yanzu, za ka iya haihuwar ya mace. Wannan yadda za ka haife ta ta girma, kai ka raine ta ta girma. Duk wani matashi a unguwa da gari in ya ganta hankalinsa yana tashi, yana ganin wannan ta cika kyakkyawar yarinya, ta kai kaza, ta kai kaza. Amma kai uban da ka haife ta baka ganin wannan kyan a jikinta. Kyan da ake gani din kai baka gani. Saboda me? Saboda kai wannan kyan ba zai amfane ka ba. Yanzu abin da zai amfane ka shine biyayyanta da kyawawan ɗabi'unta da kyawawan tarbiyyanta, shine kai abin da zai maka amfani. Mai yiwa ana iya samun cikin 'ya'yan wanda bai kai ta kyau ba ko kusa, amma yana da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, sai ka fi son shi sama da ita. Amma waɗanda suke waje da ba su san me a ciki ba, su kuma suna ganin ai a gidan wane in kana neman first class to ka samu wacce. Amma kuma ba su sani ba a wajen ka wanne irin spill over ce, ba su sani ba. To kaga shi ɗan adam gangan jikin mutum ne yake burge shi a wajensa, wanda ya fi kyau a gangan jiki ya fi matsayi. Amma shi a wajen Allah, abin da Allah yake dubawa ya baka matsayi a wajen Allah shine kyan zuciyanka. Da ka tsarkin zuciyanka shine ribar rayuwanka. Tsarkin zuciya shine ribar rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisi wadda Imam Tabarani ya rawaito, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun man fa'alahunna Faqad tayyima ta'am al-iman. Akwai abubuwa guda uku, duk wanda ya aikata su to ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. Ya ce wa zakara minha wa zakka nafsahu. Daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata akwai mutumin da ya tsarkake zuciyarsa. Duk wanda zuciyarsa ta zama tsarkakakkiya, ta zama tsaftatacciya, to wannan mutumin ya ɗanɗani zaƙin imani. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa ma tazkiyatun nafs? Ya ake samun tsarkin zuciya? Me ma'anar tsarkin zuciya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ya'lama anna Allah azza wa jalla ma'ahu haythu kana. Shine mutum ya san cewa duk inda yake Allah yana tare da shi. Wannan shine tsarkin zuciya. Zuciyarka ta nuna maka cewa fa duk inda ka shiga a rayuwa, ko ina ka shiga, ba za ka ɓuya daga ilimin Allah ba. Allah yana sane da kai, Allah yana kallon duk abin da kake aikatawa. To wannan zuciyar in ta fahimci haka, to wannan zai sa zuciyarka ta zama tsaftatacciya, tsarkakakkiyar zuciya. Wannan farka kunna ta, kunna mana farkar ne. Sannan yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake yawan maimaitawa. Manzon Allah da kansa yana addu'a yana Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Manzon Allah yana addu'a yana ce Allahumma ati nafsi taqwaha, Allah ka sanya zuciyata ta zama mai tsoronka, ka cika zuciyata da tsoronka. Wa zakkiha, sannan Allah ka tsarkake mun zuciyata, anta khairu man zakkaha, Allah kai ne mafi alkhairin mai tsarkake zuciya. Anta waliyuha, Allah kai ne majibincin al'amuran zuciyata, wa maulaha, kai ne majibincinta, kai ne gatan zuciyata. Zuciyata ba ta da inda za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa in ba a wajenka ba. Daga cikin abin da zai nuna mana muhimmancin tsarkin zuciya shine Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi ta mana bayani akan abin da ya shafi muhimmancin tsarkin zuciya. Misali, Allah ya ce qad aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tsarkaka, ya tsarkake kanshi, ya tsarkake zuciyarsa, to wannan ya rabauta. Sannan in ka dubi suratul Shams, Allah sai da ya jero rantsuwa guda 10 a farkon surar, sai ce jawabin rantsuwan shine duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Rantsuwa guda bakwai Allah da ya lissafo su sai ce qad aflaha man zakkaha, hakika wanda ya tsarkake zuciyarsa. Sai ce kafin nan ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Allah ya yi rantsuwa da sama, da zuciyar ɗan adam, da Allahn da ya daidaita zuciyar, ya halicci zuciyar, ya daidaita ta, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allahn da ya ma zuciyar ilhamar fajircinta ko tsoron Allahnta, ko dai zuciyar ta zama fajira ko ta zama mai tsoron Allah. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakaha, haƙiƙa duk wanda ya tsarkake zuciyarsa nan to ya rabauta. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa, Allah ya ce ya rabauta. Kun ga wannan rantsuwan da Allah ya zubo, wallahi washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Rantsuwa guda 10, ba bakwai ba kamar da na faɗi. Ya rantse da abubuwa guda 10, ya ce wallahi jawabin shine duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. To aka ce wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, to ya ishe ka fahimci cewa ashe wanda kuma bai tsarkake zuciyarsa ba ya taɓe. Amma Allah bai barka a duba, sai ya ce kuma wa qad khaba man dassaha.
Wanda ya dulmiyar da zuciyarsa, ya cika zuciyar da datti na zuciya, cututtukan zuciya iri da kala, to wannan shi kuma ya taɓi, ya yi asara, ya shiga uku, ya lalace. Allah ya tsare mu daga lalacewa. Sannan Allah yana faɗi a suratul Nazi'at, Allah ya ce fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ɗagawa, ya wuce iyakar Allah, ya fifita rayuwar duniya akan lahira, to in an je lahira wutan jahannama ita ce makomarsa. Sai ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaba ga Allah, ya ji tsoron matsayin ubangijinsa a wajen shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa abin da take so, matuƙar wannan abun sabon Allah ne, to fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna ita ce makoma. Domin ita zuciya idan ka biye mata akan duk abin da take so, to kai kuma za ta kai ka inda baka so. In dai baka so ka isa inda baka so, to kar ka biye ma zuciyarka akan duk abin da take so. Domin innan nafsa la'ammaratun bisu, mafiya yawan zukata ɗabi'ar zuciya ita ce tana umartar mutum ne da mummunan aiki, illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya marhama. Amma galibi zuciya ɗabi'ar ta ita ce za ta umarce ka da aiki mara kyau. Jama'a muna fahimta ku? Wannan ita ce galibi shine ɗabi'ar zuciya, ta umarce ka da mummunan aiki. To in ka biye mata a bisa irin yadda ta zo maka ba tare da kana taka mata birki ba, to kai kuma za ta kai ka inda baka so. Haka in kana so ka zauna a inda kake so, to ka hana zuciyarka abin da take so. Ba lallai duk abin da zuciyarka ta raya maka ya zama shine daidai ba. Daga cikin abin da zai nuna mana muhimmancin tsarkin zuciya, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa yana daga cikin manyan manufofin da suka sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine dan ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya yi wa muminai baiwa, Allah ya so muminai, Allah ya yi wa muminai ni'ima. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya turo musu da manzo daga karan kansu, manzon ya fito. Me ya aikin manzon? Me manzon da yayi in ya zo? Yatlu alaihim ayatihi, shine ya karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, ya tsarkake su, ya tsarkake musu zukatansu zama tsarkakakku tsaftatattu. Wannan na daga cikin manufofin da yasa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan duk wanda wahayin Qur'ani ya shiga zuciyarsa, to zuciyar ta zama tsaftatacciya, zuciyar ta zama tsarkakakkiya. Duk wanda maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka shigo zuciyarsa, to zuciyar ta zama tsarkakakkiya, ta zama tsarkakakkiyar zuciya. Daga cikin abin da zai nuna mana muhimmancin tsarkin zuciya, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana aljanna mata masu tsarkin zuciya ne. Duk wanda zuciyarsa ba ta da tsarki, to babu shi a cikin aljanna. Allah ya ce wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Duk wanda ya je gaban Allah yana mai imani, bayan imanin kuma ya hada da ayyuka nagari, to fa ulaika lahumud darajatul ula. Irin waɗannan su ne waɗanda suke da maɗaukakan darajoji in an je lahira. Kamar wani ne ya ce to Allah, menene maɗaukakan darajojin, wasu darajoji ne waɗannan? Sai ya ce jannatu adinin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Aljannan zama wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, za su dawwama a gidan aljanna. Allah ka sanya mu a cikinsu. Sai Allah ya ce wa zalika jaza'u man tazakka, wannan shine sakamakon wanda ya tsarkake zuciyarsa.
Sakamakon tsarkin zuciya, Allah ya ce shine gidan aljanna. Idan mutum ya tsayu akan tsarkin zuciya, to babu inda wannan tsarkin zuciyan za ta kai shi in ba gidan aljanna ba. Gidan aljanna. Kaga kenan Allah yana so ya nuna mana duk wanda yake neman gidan aljanna to ya zama mai tsarkin zuciya. Yanzu jama'a, duk wannan azumin da muke ta yi, me muke nema? Ba aljanna ba? Sallolin tarawih da muke ta yi, duk me muke nema? Aljanna. Sadakoki da muke yi, duk me muke nema? Aljanna. Masu karatun Qur'ani, duk me muke nema? Kowa aljanna yake nema. Eh, kuma insha Allah ta'ala muna da rabo a gidan aljanna da izinin Allah, in Allah ya yarda. Haka za a tara mu a ce da mu udkhuluha bi salamin amini. Haka za a ce ga aljanna nan ku shige ta cikin aminci in Allah ya yarda. Haka za mu kama gaba mu shiga aljannan nan, ina gaba kuna biyo ni a bayan Allah ya yarda. Eh, insha Allah. Ya na jami'in ɗin ku ta yi ƙasa. Yawwa, ina gaba kuna biyo ni a baya da izinin Allah za mu shiga aljanna insha Allah ta'ala. To kaga wannan shine sakamakon tsarkin zuciya. Shine duk wanda ya tsayu ya kula da tsarkin zuciya, to babu shakka Allah madaukakin sarki ya yi mishi alkawarin cewa aljanna ita ce sakamakonsa a ranar tashin alkiyama. Amma duk wanda ya damu, ya zama damuwarsa ita ce gyaran gangan jiki, da mai gangan jikinsa zai fito a ce wane ya cika fes, wane ya yi ƙiba, wane ya yi kyau, bai damu da gyaran zuciya ba, ta wannan zai halaka, wannan zai halaka, kuma wahalar banza zai sha, wahalar banza zai sha. Domin shi gangan jiki duk yanda ya yi kyau, to ƙarshensa ƙasa ne. Ran da aka je aka saka a kabari, to in Allah ya yarda a dawo bayan kwana 3 a tona ka, za a gane gangan jiki aikin banza ne. Wannan gangan jikin da ya ci kuɗi, ya yi kyau, ya yi ƙulƙul, ya yi fes-fes, ya sha AC, ya sha madara, ya ci kaza, ya fito ƙulƙul, ana matsa shi kamar jini zai fito. To da sauƙi ma inda kuɗin halal aka gina shi, wannan da sauƙi. To a baka kwana 3, wallahi in aka je aka tona ka bayan kwana 3, sai an ce ba kai ba ne, sai an ce ba kai ba ne, ciki ya fashe, tsutsotsi sun fara yawo a kanka. Yanzu sauran abin da ya rage wanda zai amfane ka shine tsarkin zuciya, shine tsarkin zuciya. Shi yasa wani malami da yake yin wani kasida yake cewa ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi khusran. Ya kai wanda ka dage kana so dole sai ka yi magangan jikinka hidima, damuwanka ka kyautata gangan jikinka, wai kan sai yaushe wahalanka za ta ƙare akan abin da ƙarshen sama asara yake dawowa? Yaushe za ka huta? Aqbil ala nafs, ka rabu da gangan jiki, ka dawo ka fuskanto, ka tsaya ka gyara zuciyanka. Wastakmil fada'ilaha, ka tsaya ka cika ma zuciyarka falalolinta, ka tara ma zuciyarka tsarki da kyawawan ɗabi'u. Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, ka zama mutum ne saboda kyan zuciyarka ba saboda gangan jiki ba. Zuciyarka ita ta mai da kai mutum, ba gangan jikinka ba. Zuciyarka ta mai da kai mutum. A to idan gangan jiki ne, malam, kai kanka fa da kake dan adam, duk da Allah ya ce ya halicce ka fi ahsani taqwim, amma akwai wasu halittu dabbobi ne ba, amma in ka gan su sai su baka sha'awa. Jikinsu yayi kyau, gangan jikinsu yayi kyau. To in gangan jiki shine darajar mutum, in har gangan jikin wayannan dabbobin ya burge ka, to yana sun fika daraja kenan. Amma me ya bambancin ka da su shine dukkan zuciyar, dukkan gangan jikinsu, kai kana da zuciya, Allah ya maka wata baiwan da bai musu ba. To shi yasa idan mutum bai tsaya ya tsarkake zuciyar ba, sai Allah ya nuna mana akwai wasu mutane da dabbobi ma sun fi su hankali, tare da cewa suna da zukatan. Allah ya ce walaqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Haƙiƙa mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane. Allah ya ce makomar su wutan jahannama. Me ya ja musu wannan? Allah ya ce saboda lahum qulubun la yafqahuna biha, Suna da zukata, suna da zukatan, suna da ƙwaƙwalwa, amma ba sa hankaltan abubuwa da ƙwaƙwalwa. Walahum adhanun la yasma'una biha, sannan suna da kunnuwa amma jin baya musu amfani. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma idanun baya gane musu alkhairi. Sai Allah ya ce ulaika kal an'am, kaga waɗannan matsayin su ɗaya da dabbobi. Allah ya ce kai balhum adall, sun ma fi dabbobi bata. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne rakkananu. A suratul Furqan ya ce am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun. Allah ya ce waɗannan kafiran, waɗannan mutanen, wai kana tsammanin da yawa yawan su suna jin gaskiya ne, suna ji irin na basira, ko kuma kana ɗaukan suna hankaltar abubuwa? Allah ya ce inhum illa kal an'am, ai ba su wuce kamar dabbobi ba. Kai balhum adallu sabila, sun ma fi dabbobi bata, sun ma fi dabbobi bata. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da zai nuna mana falala da kuma muhimmancin da tsarkin zuciya yake da shi a rayuwar musulmi. Wajibi ne akan musulmi ya tsaya ya tsarkake zuciyarsa. Abu na gaba shine, shin wai kan zuciyar musulmi wa yake tsarkake zuciya? Shin ɗan adam da kansa yake tsarkake zuciyarsa, ko kuma Allahn da ya halicci zuciyar shi yake tsarkake masa wannan zuciyar tasa? To akwai ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da za su nuna maka cewa kai ɗan adam kai ne za ka tsarkake zuciyarka. Akwai ayoyin da kuma za su nuna maka Allah shi zai tsarkake ka. Kai akwai ayoyin da za su ce maka ma kar ka tsarkake ranka. Allah yake fari a suratul Najm, ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya ce kar ku tsarkake zukatanku, kar ku ce kun fi kowa, kar ku ce ba wani tsarkakakke in ba ku ba, kada ku ce ba wani tsaftatacce in ba ku ba. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine yafi sanin waye mai tsoron Allah a cikin ku. Kaga wannan ayar sai Allah ce kada ku tsarkake kanku. Can kuma Allah ya ce wanda ya tsarkake kansa ya rabauta. Kai a suratul Nisa'i ma har jan kunne Allah ya yi wa masu tsarkake kansu, ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Shin baka ga waɗanda suka yi tsarkake kawunansu ba? Allah ya ce aha, ai Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama, kuma ba wanda za a zalunce shi daidai da ledan da ke jikin ƙwallon dabinon nan. Allah ya ce wa unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhib, dubi irin ƙaryan da suke jingina, suke kirkira suna jingina ma Allah, su ce wai su tsarkakakku ne. Allah ya ce wa kafa bihi ithman mubina, hakan ma ya ishi mutum a ce yana da laifi mabayyani, wato wannan ya kai ƙarshen laifi, mutum ya tsarkake kansa ya ji maransa shi on top ne. To jama'a, ya za mu yi mu haɗa waɗannan ayoyin? Cewa da Allah ya ka tsarkake kanka, ka tsarkake zuciyarka, abin nufi shine ka tashi ka yi ƙoƙari wajen ganin zuciyarka ta zama wankakkiyar zuciya irin yadda Allah yake so. To da Allah ce kar ka tsarkake zuciyarka kuma shine abin nufi kar ka kai wani gejin da zaka ji kuma nan ka isa, ka iso Sidratul Muntaha, ka dinga ji ma ranka cewa in tsarkin zuciya ne to da an iso kanku to an zo ƙarshe. Mun fahimta ko? Ka dinga jin maranka cewa musamman ka san akwai wanda zai dinga cewa to ai in dai a wannan zamanin ne in an duba ma to mu ne yan gwanda gwanda, mu ne yan dama dama. To wannan jin cewa ku ne yan gwanda gwanda, ku ne yan dama daman, shine Allah yake cewa kada ka yi. Shine ma'anan fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku, kar ka ji maranka cewa to ai yanda zamani ya lalace ma kam yanzu kan ma ba gwanda mu ba, to wannan zai kai ka zuwa ga halaka. To da Allah ya ce Allah shine yake tsarkake zukata, ayan da za ta fito mana da wannan fili ita ce ayan suratul Nur: ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce ya ku waɗanda kai imani, kada ku bi soye-soyen zukatan shaytan, kada ku bi gurabe da hanyoyi irin na shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda ya kama hanyar shaytan, To ya sani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, shaydan yana umarni ne da alfasha da abunki. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, inda ba din falalan Allah da rahamansa a gare ku ba, sai ce ma zaka minkum min ahadin abadan, babu wani a cikinku da zai tsarkaka. Kaga a nan sai Allah ya nuna mana kai zaka tsarkaka, kai zaka tsarkake kanka, amma da falalan Allah, sai ka samu dace daga wajen Allah. Daka dan adam ke tsarkake kansa, eh, shine zai tashi ya bi hanyoyin samun tsarkin zuciya. Allah ke tsarkake dan adam, eh, bayan dan adam ya kama sababi kuma sai ya samu dace daga wajen Allah. Shi yasa in Allah ya yi ka musulmi, babban tsarkin zuciyar da Allah zai maka kenan musulunci. Yasa Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yake nufin ya shiryar da shi, to sai ya yalwata masa kirjinsa, sai ya fahimci musulunci, sai ya karɓi addinin musulunci. To idan Allah ya shiryar da kai ka zama musulmi, musamman a wannan zamanin, wallahi ka yi godiya ma Allah, falala ce daga Allah. Ka san menene? Kai fa wannan Qur'ani da waɗannan hadisan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam da kake karantawa, duk ba wanda aka saukar a gabanka, ba wanda aka faɗe shi a gabanka. Hasali ma tsakaninka da shi shekara 1400 da wani abu, amma ana karanta Qur'ani yana ƙara maka imani, ana karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta siran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranka yana ƙara daɗi, shauƙin ƙaunar manzon Allah yana ƙara shiga jikinka, saboda ana karanta maka siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma in ka dubi tarihi zaka ga akwai waɗanda su kuma ba su samu wannan dacen ba. Ayoyin da ake karantawa tsigal jikinka yana tashi, a gabansu ake saukarwa, suka ce Muhammadu ƙarya kake yi. Siffofin manzan Allah ɗin da ake karantawa kake jin kana ƙara tsimi, kana ƙara shauƙi da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai labari aka baka, su kuma siffofin annabi ido da ido suka gani, amma duk da haka suka ce ƙarya yake. Kaga she in ka samu musulunci a ƙarshen zamani, ya kamata ka yi godiya ma Allah, don wallahi babban ni'ima ce. Dinga wani an saukar da musuluncin a gabansa bai karɓa ba, kai kuma ga ka zo tsakaninka da musulunci, tsakaninka da saukan musulunci shekara 1400 da yafi, kuma kana jin ka karɓa, kuma kana jin wallahi gaskiya ka riƙe. Allahu akbar. Saboda haka tsarkin zuciya dace ne daga Allah da kuma sa'ayi daga ɗan adam. To ya za mu yi mu samu tsarkin zuciya? Wasu hanyoyi ya kamata musulmi ya bi domin tsarkake zuciyarsa? Abu na farko shine at-tauhidul khalis, tauhidi tsantsa wadda shirka bata kawo masa farmaki ta kowane fuska ba. Shine babban tsarkin zuciya, tsantsan tauhidi da kaɗaita Allah da bauta. Jama'a, matsalan tauhidi ba compromise a cikinta, ba compromise a matsalan tauhidi, ba ɗaga ƙafa a matsalan tauhidi, babu kara a matsalan tauhidi. Domin ita matsalan tauhidi ko ka zama muwahhidi ne ko ka zama mushriki, ba gida na uku, ba gida na uku, ba ɗan tsaka-tsaki, ba ɗan ba ruwanmu. Ko dai ka zama muwahhidin gaskiya ko ka zama mushriki. Wannan shine ka'ida. Ko ka bauta ma Allah shi kadai, ko kuma duk wanda ka aka haɗa Allah da shi wajen bauta, sunanka mushriki, sunanka mushriki. Wannan wanda ka haɗa Allah da shi wajen bauta, sawa'un ba annabi ka bauta wa, wani manzo ka bauta, ka bauta mu wani mala'ika ne, ka bauta mu wani shehi ne, ka bauta mu wani waliyi ne, ka bauta mu wani kutubi ne, ko wani wane ne da kake darajar shi, in dai ba Allah ka bauta mawa ba, to sunanka mushriki, kuma zuciyarka akwai datti a cikinta. Zuciyarka akwai datti a cikinta. Daka abu na farko shine zuciyarka ta zama ta wofanta daga bautar kowa in ba Allah ba. Duk wani abin da aka ce da kai haƙƙin Allah ne, to kada ka ɗauka ka ba mu kowa wannan haƙƙin in ba Allah ba. Kar ka ba mu kowa wannan haƙƙin in ba Allah ba. Ka tsaya ka bauta ma Allah shi kaɗai. Wannan shine babban hanyar samun tsarkin zuciya. Zuciyarka za ta zama tsarkakakkiya ce in ya zama babu shirka a cikinta. In ya zama ba shirka a cikinta.
Shi sa wajen matsalan tauhidi ba a ɗaga ƙafa, ba a ɗaga ƙafa wajen matsalan tauhidi. Kuma wajen matsalan wa'azi akan tauhidi, jama'a mu fahimta, ana yi wa mutane wa'azi ne gwargwadon yadda aka samu mutane. Mutane ne an same su sun riga sun dulmiya cikin kogin shirka, hasali ma suna ganin ba za ka cika mai son Allah, mai ƙaunar manzan Allah ba sai ka yi ma Allah shirka. To kaga irin waɗannan mutane in an zo musu wa'azi, ana musu wa'azi ne da zafi. Eh, ba maganan ka zo ka ce wai a kyautata usulubi, a faɗi magana mai taushi saboda mutane su fahimta. Wannan maganar banza ce. Duk wanda ka ji yana ce wai a kyautata magana don ya gane, to ya gane, bi ne ba zai yi ba. Duk wanda ka ji yana ce wai a bi usulubi kafin ya fahimta, to ƙarya yake yi, munafiki ne. Ya fahimta, bi ne ba zai yi ba, bi ne ba zai yi ba. A kamar mutum ne ya ga kana cikin talauci, da ya zo garin baka ₦200,000 sai mika maka da hannun hagu, sai ka ce bai baka da usulubi ba, ko bar ma maganan ta hannun hagu, ya baka da hannun dama sai ya wuri goma ya ce ɗauka, sai ka ce tun da ba a baka, in yana so karɓi kuɗin ya zo ya ɗauki kuɗin ya miƙo ma shi da usulubi. Kana cikin talaucin gaskiya? Na? Wallahi baka cikin talaucin gaskiya. Eh, dan in kana cikin talaucin gaskiya, ko marin ka yi da kuɗin ba za ka san lokacin da za ka dafe shi ba, kuma duk da hakan kana godiya, Allah saka da alkhairi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To sai matsalan tauhidi ne zaka ce wai sai an gaya ma da usulubi kafin ka karɓa? Ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna fa, da su Allah yake magana ne kan da Qurayshawa fa, dangin manzo Allah, cikin su akwai baffannin manzo Allah, da su Allah yake magana, amma Allah ya ce ka ce da su ya ku kafirai. Wa yake magana usulubi? Ana magana tauhidi. Wa yake magana usulubi? In da ka tsaya ka bauta ma Allah shi kadai, ka bar bautan wani Allah kawai, ka tsaya ka bauta ma Allah shi kadai, ka bar bautan wani Allah. Amma munafunci ne ka ce wai sai an gaya ma da usulubi kafin ka karɓa. Wannan munafunci ne. Yawwa, wannan shine iya gaskiya. Allah ya gafarta wa Malam Idris Abdulaziz, Allah ya mishi rahama, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya sa aljanna ta zama kuma a gare shi. Kuma jama'a mu gane wani abu, duk wani mai karantar da tauhidi tsantsa, in dai tauhidin tsantsa zai karantar, to ya ɗebe tsammani daga samun yabo a wajen mutane sai a wajen waɗanda suka gane tauhidi. Amma waɗanda ba su gane tauhidin ba, to in ka kunna katafila za ka rushe ginin bidi'arsu da shirkansu, to za su zage ka, za su ci maka mutunci, za su yi maka ƙazafi, za su yi maka ƙage, za su yi maka ƙarya, za su yi maka sharri, ba abin da ba za su yi maka ba. Amma tsaya a wajen Allah, wallahu ya asimuka minan nas. Allah shi zai kare ka daga sharrin mutane. Faɗa wa mutane gaskiya, gaya musu Allah ɗaya ne, faɗa musu ba a bautan wani in ba Allah ba, faɗa musu bauta ba haƙƙin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu bauta ba haƙƙin shehunnai ba ne, ba haƙƙin waliyai ba ne. Duk wani mai daraja da matsayi, matsayinsa yana ƙasa, baya isa matsayin abauta masa kowaye shi. Faɗa wa mutane haka, su zage ka, su maka duk sharrin da za su yi maka, kai dai ka isar. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah shine zai kare ka daga sharrin mutane. Kar ka damu da su, kar ka damu da su. Allah ya kyauta. Shi yasa akwai lokacin da wani yake mun comment a Facebook, ya ce da ni wai ni yana jiye mun ran da fushin shehunai dai kama ni. Wai na je mun tsoro ran da fushin shehunai dai kama ni. Na ce o, ai kai da ka yadda da fushin shehunan, kai ne ake tsoratar da kai da fushin shehunai. Kai da ka yadda da shehun ma yana da wata daraja da matsayi, to kai ne ake tsoratar da kai da fushin Shehu. A ba banda ni nika, banda ni nika. Ni ga ina gane cewa fushinsa fushin banza ne, fushinsa na banza ne. Eh, baka ji abin da Annabi Ibrahim yake ba lokacin da mutanensa suka matsa masa, me ya ce da su? Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a. Ba abin da zan ji tsoro cikin abin da kuke bauta ma Allah tare da su, kuke ma Allah shirka, ba abin da zai ban tsoro a cikin su. Kai daga ƙarshe ce da su ma wai wa kaifa akhafu ma ashraktum, wai ta kuke tsammanin Ababen bautan kunnan da kuke bauta musu koma bayan Allah za su bani tsoro? Wala takhafuna annakum ashraktum billah. Ku ba ku ji tsoron kun yi shirka ma Allah ba, sai ni ne zan ji tsoron ababen bautan ku? Kai baka ji tsoron Allah ka bauta ma Shehu ba, sai ni mai bautan Allah ne Shehu dai bani tsoro? A mai tsoron mai bautan shehi bai ji tsoron Allah ba, ni mai bautan Allah ne zan ji tsoron shehi? A haba, wannan labari ne, wannan labari ne. Fayul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. In kun sani ku gaya mu, wayannan ɓangarorin da masu bautan Allah da masu bautan wani, waye fi cancanta ya zauna cikin aminci da kwanciyar hankali? Kafin gaba da amsa ma Allah ya ba da amsa da kansa, ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su da imaninsu da shirka ba, to waɗannan su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Saboda kan kana son samun tsarkin zuciya, abu na farko shine ka samu at-tauhidul khalis, wato tataccen tauhidi da duk wani abu na shirka bai kawo masa farmaki ba. Wannan shine tsarkin zuciyanka na farko. Galibin mutane yanzu suna fadawa cikin shirka ba su sani ba, har masu ikirarin su Ahlus sunna ne. In ya gamu da ibtila'i yau, ya gamu da ibtila'i gobe, ya gamu da ibtila'i jibi, sai ce wai yana tsammanin an sa masa hannu. To ka cire ka huta mana, ba shi kenan ba? Ka gano an sa maka hannu, to da Allah jama'a me ya rage? Ha, ba ya ka cire ba? Yanzu ka fahimci wani ya loda maka itace akai kuma itacen ya maka nauyi, me za ka yi? Sai ka sauke ka huta. To ka gane an sa maka hannu, kuma wannan hannun da aka sa maka ya hana ka ci gaba a rayuwa. Tunda ka gano an sa hannun, to cire ka huta. Sai ka cire ka huta. Eh, akwai wani lokaci mun yi karatu a nan masallacin Imam Malik nan gangare haka, dan wajen Flamingo ne, muna karatun Kitabut Tauhid da asuba. To akwai wanda yawanci in na tashi da karatu ya kallo ko ni an dan zuwa kan kwana sai ya dawo. To wata ran mun tashi muna fara tafiya da shi, sai ce mun mala alhamdulillah yanzu karantarwa yayi yawa, mutane duk sun gane tauhidi. Sai ya ce to alhamdulillah abin da ake nema kenan. Muka ci gaba da taɗi da shi. To muna cikin tafiya da shi sai na ce mishi wani ne ya kawo mun korafi, yana da ɗan jarinsa kaɗan yana juyawa, da ya auren farko sai jari ya ƙaru, da ya ƙara aure na biyu sai jari ya ƙara kyau, kasuwa ta ƙara kyau. To da ya auri mata ta uku kuma sai kasuwan ta fara ja da baya, ta fara ja da baya. Me tunanin ka nan? Ya ce wa hawa ya aure mai faran kafa. Ce jagob kenan. Hakan ko wai fa ya gano an gane tauhidi kenan fa, amma wai yana maganan wai wani ya auri mai faran kafa wai kasuwa ta ja baya. To in banda toshewan basira irin na malam Bahaushe, don Allah da fari da baki wanne ne mai kyau? To in ka auri mai faran kafa sai kasuwa ta ja baya, to wa za ka auro kasuwa ta kyau, mai bakin kafa? Haba jama'a, jama'a kowa ya riƙe Allah ya huta da Allah, kowa ya riƙe Allah ya huta. In ka riƙe Allah wallahi ka huta. A daina tsoratar da kai da wasu waɗanda ba Allah ba, abin da za su yi maka. Tsarkin zuciyanka na farko, ka samu ingantaccen tauhidi a zuciyarka, tauhidi ingantacciya, nitsatsiyar tauhidi, ka samu rusuhi a cikin zuciyarka. Wannan shine abu na farko. Duk abin da ka yi a duniya in dai baka da tauhidi aikin banza kai, ko me shi, in dai baka da tauhidi wallahi aikin banza kai. Kuma in ka ji ana wa'azi akan tauhidi, ka tsaya ka ji da kyau, ka fahimta da kyau, don taimakon ka ake son yi. A raba ka da wahalan duniya, a raba ka da wahalan lahira. A nan tauhidi yake. Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin abin da zai taimake ka wajen samun tsarkin zuciya akwai fi'lu ta'at wa tarkul munkara muharramat was sabru ala zalika kulli. Ka kama ayyukan alheri, ka nisanci ayyukan banza, sannan kuma sai an yi haƙuri wajen ayyuka. Ayyukan alheri, biyayya ma Allah jama'a sai an yi haƙuri. Nisantar saɓon Allah shi ma dole sai an yi haƙuri. Duk abin da aka ce maka wannan biyayyar Allah ce, riƙe ta da kyau. Abin duk da aka ce maka wannan saɓon Allah ne, nisance shi. Yan uwa muna fahimta ko? To wannan zai taimaka maka wajen samun tsarkin zuciya. Ka yi abin da aka ce ka yi, Ka bar abin da aka ce ka bari, domin zunubi yana kashe zuciya, yana sa ma zuciya datti. Shi yasa wani malami yake cewa wai ra'aytu dhunuba tumitul quluba wa qad yurithu dhullu wa qad yurithu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayatul qulubi wa khairul li nafsi wa khairul li nafsika isyanuha. Ra'aytu dhunuba tumitul quluba, ya ce ni na fahimci cewa zunubai suna kashe zuciya. Wa qad yurithu dhulla idmanuha, wato dulmiya a cikin zunubi yana gadar maka da kaskanci da wulakanci. Wa tarku dhunubi hayatul qulubi, nisantan zunubi a nan rayuwar zuciya take. Wa khairul li nafsika isyanuha, mafi alkhairi ga zuciyarka shine tsare zuciyarka da yi mata da baibayi daga sabon Allah, daga zunubai. Wannan shine zai sa ka samu kyakkyawan zuciya. Sannan daga cikin abin da zai taimake ka wajen tsarkin zuciya akwai talabul ilmi shar'i, neman ilimin shari'a. Dan wanda yake fama da jahilci, ta ina zuciyarsa za ta yi tsarki? Ina ma ya san inda ake tsarkake zuciya? Bai da ilimi. Daka in kana so ka samu tsarkin zuciya ingantacciya, to dole sai ka nemi ilimi, ba za ka zauna da jahilci ba. Don shi kanshi jahilcin cutan zuciya ne. Shi kanshi jahilcin cutan zuciya ne. Kuma a yaren shari'a fa, in aka ce da kai jahili, a yaren shari'a aka ce da kai jahili, kar ka ɗauka wanda bai je boko ba shine jahili. A'a, a yaren shari'a aka ce da kai jahili, wanda bai san addinin Allah ba shine jahili, ko me ya sani a rayuwa. Don in kana neman bala'i a addini, to ka samu ɗan bokon da ya ƙure boko amma bai san komai ba addini. Duk duniya ba mai ba addini matsala irin wannan. A cikinsu ne ake samu wanda suke cewa su 'yan sectless ne su, wai ma'ana shine a bar kowa ya addininsa irin yadda ya ga dama, kowa yana da zaɓinsa, kowa yana da freedom ɗinsa ne abin da ya ga dama a babin addini. Kar a ce wa mutane ku dawo bautan Allah shi kadai, a bari mai bautan gunki ya bauta mu gunki, mai bautan shehunai ya bauta ma shehunai, mai Allah uku yayi kayansa, mai komai Allah yayi kayansa. Saboda jahilci, wai sai an je lahira kafin da tantance mai gaskiya. To ina amfanin tantancewa inda sai an je lahira tukunna kafin a gane wane mai gaskiya ne, wane mara gaskiya ne? To a wajen ganewa amfanin mai zai maka? Ai ba ta maka amfani ba. Sai an je lahira kawai a ce kai kai ne ba kan gaskiya ba, yi wuta. To ina amfanin ganewa? Ai a duniya ne ake ganewa, kuma duk wanda yake kan gaskiya wallahi ya san yana kan gaskiya. Allah ya gafarta wa Malam Ahmad Tijjani gurin tumba dan ya mutu ba. Yace shi matsalan dan boko zalla ya fi sanin turawa da ka'idojinsu sama da yadda ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya fi sanin Yahudawa ciki da waje sama da yadda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matsalan dan boko aqida kenan, matsalan dan zallan boko ba addini kenan. Irin yadda ya san theories na turawa bai san Annabi Muhammad irin haka ba. Shi yasa duk masallaci ka zagaya, duk masallacin da ka ji ana samun matsala a kwamitin masallaci, to za ka samu wannan rikakkun yan bokon ne waɗanda ba san addini ba. Ya je ya gama bokonsa, rayuwa ta buga shi, ya yi ritaya, yanzu sai dawo masallaci ya ce dole sai an bashi ciyaman kwamitin masallaci. Izu biyun Ƙur'ani mai kyau bai iya ba, amma wai da liman da mai tafsiri da mai jan baki suna ƙasansa. A karanto hadisi ya tashi ya sanya tabarau ya kalli liman ya ce ina ba zai yi ba. To malam, ai in ma kana kokwantan cewa manzan Allah ya fi ka sanin sauran abubuwan rayuwa, ai ya kamata ka yadda in dai masallaci ne kan manzan Allah ya fi ka sanin masallaci. Dan masallaci wajensa ne, wajensa ne. Ba ma gane masallaci gun ibada ba ne sai da ya zo. To yaushe da ka zo inda annabin shi ke da iko a wajen, shi ya kawo ibadan da ake a wajen, akan ibadan da ya kawo a karanta maka hadisi kuma ka ce ga wani bayahudi ne ka karanto theory sa, theory banza, theory gobe. Wani wajen ma kuma za ka samu wai malami in zai tafsiri, shi ciya mun kwamitin masallaci shi zai zo zaunar da malami ya tsara masa abin da zai faɗa in ya hau kujera. In malami ya yi wa'azi mai zafi a kira shi a ce to ba irin wannan wa'azin ake yi a nan ba. Kwamitin masallaci kenan, matsaloli kenan. Eh, yan kwamiti ku ji tsoron Allah wallahi. Allah ya sauwake.
Allah ya kiyaye. Amma kaga yanzu misali idan ka samu irin galibi yanzu alhamdulillah kwamitocin masallatanmu da suke area nan, kai ka ɗauka ma in ka je nan masallacin ka tafi can, ka ɗauka kwamiti guda ɗaya ne yake gudanar da masallatan duk kai a haɗi. Wannan shine abin da ake nema. Shine abin da ake nema. Kai watakila a cikin kwamitin masallaci ta da janareto ka iya, to inda zaka ba da gudunmawanka ne tsaya a wajen janareto da ya fara kuka kawo korafi, kai inda zaka ba da naka gudunmawan kenan. Kai watakila kuɗi kake da shi, to tsaya a wajen ana buƙatan kuɗi ka kawo. Kai babu mamaki aikin da ka iya gyaran gulob da fanka, ka tsaya a wajen, tsaya a gu. Liman kar ka shiga aikin janareto ba naka ba ne, ladan kar ka shiga aikin gyaran gulob ba naka ba ne, ko ya tsaya a babinsa shikenan. Eh, Allah ya kyauta. Jama'a, daga cikin abin da zai sa ka samu tsarkin zuciya akwai muhasabatuha. Kullum ka dinga zaunar da zuciyarka kana mata lissafi, me da me kai mai kyau ka ƙara, sannan kuma meye da me kai mara kyau ka tuba ka gyara. Jama'a, duk wanda bayi zama yana ma zuciyarsa lissafi to zai yi asara, zai yi asara. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi ma kanku hisabi a nan duniya gabanin a yi muku hisabi gobe alkiyama, domin ya fi maka sauƙi wajen samun hisabi mai sauƙi gobe kiyama ka matsa ma zuciyarka wajen yi mata hisabi yanzu. Bari ba ku misali. Idan aka ce za a je gasa, bari ba da misali da babin da za mu gane. Idan aka ce za a je musabakan Ƙur'ani, ga su Allah masu musabaka, sai aka samu ɗan takara wadda aka shafe wata 2 ana masa tireni, ana gyara masa kurakurai, inda yi madda ta yi yawa a ce ya rage, inda ta yi kaɗan a ce ya ƙara, kalkala ta yi yawa, gunna ta yi kaɗan, harafi ga yayin da ya kamata ka faɗe shi gashi gashi. Da kuma wannan wanda shi bai samu wannan tirenin ɗin ba, yau yau ɗin nan aka ɗauko shi aka ce ya zo ya zauna akan kujerar musabaka. Idan sun zauna, kana ganin hisabin da za a yi ma wancan da aka yi mishi ƙaramin hisabi na tsawon watanni daidai yake da hisabin da za a yi ma wannan wanda ba yi mishi hisabin ba kawai faɗo waye? Ai ba za su zama ɗaya ba. Tun daga wajen gyaran za ka gane wannan an yi tadiribinsa tun a baya ya gyara, wannan kuma bai gyara ba sai da ya iso nan. To hakan lissafin yake a lahira. In baka dage ka yi kanka lissafi a nan duniya ba, to za ka ga wani ya je ne kawai furfurfurfur kawai an gama da shi ya wuce, kai kuma ana nan ana tsaye da kai ana ta lissafi, can me yasa kai kaza, can me yasa ba kai ba, can ya aka yi, can kaza, can kaza, can kaza, kana ta Allah Allah a wuce. Shi kuma daidai lokacin ya ma riga ya shiga aljanna, ya ma hau kan gare ya miƙe kafa, ba mamaki ma ya fara zukan jus ɗin aljanna. Eh, Allah ya samu wani lafiya. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da za su taimaka maka wajen samun tsarkin zuciya. Sannan abu na ƙarshe shine in kana so ka samu tsarkakakken zuciya, to ya zamana abokan zamanka su ne mutanen kirki. Kada ka yadda ka dinga abota da mutanen banza, domin su mutanen banza halaka ka za su. Idan kana so zuciyanka ta yi tsarki, ka zauna da mutanen kirki. Shi sa Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce fa'a'ari amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya. Duk wanda ya juya baya ma Alkur'ani, bayi da wani lissafi a rayuwarsa da ya wuce rayuwar duniya. Kawai ya za a yi duniya ta ci gaba, ya za a yi a tara duniya, shi iya lissafinsa kenan, duniyar a haɗa ta ta halal ko ta haram. Allah ya ce to wannan ba abokin zaman ka ba ne, ka juya masa baya, ka rabu da shi. Abokin zaman ka shine wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, wanda kullun lissafinsa tuna Allah, kullun tuna Allah, damuwansa yaya zai yi ya tsallake a gaban Allah, ya zai samu yardan Allah. To wannan shine abokinka, wanda kullun da an zauna sai ya ce ko watan wata rana fa kamar yanzu duk muna kabari. Kaga kuma abokan da mutane ba sa so kenan. Da an zauna ka ce wata ran yanzu duk mun mutu, sai ya ce to kai fa kaga matsalan ka kenan, ba hali a fara taɗi sai ka lalata shi. Wai daga kawo maganar mutuwa ka lalata taɗi.
Amma da ma tashin kiyama da mutuwa Allah ya gaya man la ta'tikum illa baghta, ba ta zuwa muku sai kwatsam, ba kwa aune, ba kwa lissafin ta, ko sai dai ku ga ta iso. Naka abokin da zai tuna maka Allah, ya nuna maka ka tashi ka gyara miyagun ayyukanka, wannan shine aboki na gari da ya kamata ka kula da shi. Ba za kuma ka gane amfanin haka ba sai ran da ka mutu. Sai ran da ka mutu. A wayi gari cikin abokanka watakila waɗanda suka iya addu'an sallan gawa mai kyau ma ba su da yawa a cikinsu. Addu'an sallan gawa mai kyau ba su iya ba. Bari ba ku wani misali ɗaya kafin mu tashi. Akwai wani lokaci muna makaranta, akwai wani profesa da ya rasu, sai aka je binne shi a makabarta. To sai wani malami ya yi nasiha a makabartar dangane da abin da ya shafi tambayoyin da za a yi wa mutum a cikin kabari. To sai wani profesa shi ma abokin wannan profesan da ya mutu sai ja wani Ustaz gefe, sai ce mishi wai don Allah a gaya mun gaskiya, waɗannan tambayoyin da malam ya ce da a cikin kabari don Allah da gaske ne kan ko wasa ne? Wallahi har zuciyarsa bai san da ya tambaya kabari. Ya ce mai gaskiya ne. Ya ce kuma yadda ya ce wanda bai amsa ba zai ci duka gaskiya ne? Ya ce gaskiya ne. Ce caɓe ce na rantse da Allah prof zai daku. Ya ce a bai gane prof zai daku ba. Ya ce wallahi profesa ba zai iya amsa wannan tambayan ba. Kaga wannan ba abun lissafi ne ba. Ya ce masa a'a ya haka? Ya ce a'a malam. Ya ce tsaya, Allah ke tabbatar da furucin mutum. Ya ce har wanda bai iya ba a duniya. Ya ce to a wanda Allah ke tabbatar da furucinsa shine wanda ya tsayu a kansu a duniya. Ce ni na san profesa, na san shi kud da kud, abokina ne tun yana yaranta. Ya ce wallahi wallahi bai san wayannan amsoshin ba. Profesa ne abu. Sai ce mishi to kai ba ka san su? Sai shiru. Ya ce to kai kuma kaga kai ƙalubale ne a gare ka, maza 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 tun da kai baka mutu ba tukunna, ka tashi ka je ka koyi wayannan abubuwa, ni wallahi sai an tambaye ka akan su. Almuhim shine shi yayi kuskure da ya yanke ma Allah hukunci, yayi kuskure. Amma me yasa ya faɗa haka? Shine ya san shi, ya san shi, ya san in dai wannan tambayoyin za a amsa, in dai zallan ƙoƙarin mutum ne wajen amsa tambayoyin, ya san wannan bai da amsan da zai bayar. La hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka jama'a, in da ka zauna, ka zauna da mutanen kirki, ka zauna da mutanen kirki. Allah ya sa mu wani lafiya. Kafin mu tashi, zan yi mana ta'aziyya musamman ga al'ummar wannan unguwa da jihar Bauchi gaba ɗaya bisa ga rasuwan babban alkali, tsohon alkali a wannan jiha tamu ta Bauchi, alkali Abdulhamid, wanda Allah ya mishi rasuwa a shekaran jiya, kuma aka yi mishi sallah jiya aka binne shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Babu shakka wannan babban rashi ne mai girma musamman ga al'ummar anguwar Ibrahim Bako da kewaye. Rashi ne mai girma, kuma wani gurbi ne wadda ba za a iya cike shi a cikin unguwar nan ba, sai dai duk wanda ya taso ya iya abin da zai iya. Amma babu shakka an samu wagegen gurbi, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Ina ji tun daga wajen jana'izansa har wajen binne shi, ina daga cikin waɗanda da ake ta ni na zo sallan jana'izan ma ban san waye ya rasu ba. Sai ne ce kan waye ya rasu, sai aka ce mun alƙali Abdulhamid, wannan wanda ake kawo shi masallaci a Vespa, ake kawo shi masallaci a Kimko. Wai tambarinsa shine ana kawo shi masallaci a mashin, ma'ana shine jikin yayi nauyi, kafar ba za ta iya takawa ta zo masallaci ba, amma duk da haka sai 'ya'yansa sun ɗauko shi a mashin sun kawo shi masallaci. Kaga wannan alama ce mai kyau. Wani alaman da ake gane shi shine wannan mayan zuwa club din, shi da alaman gane shi. Amma shi kaga ya samu kyakkyawan shaida mai kyau. Allah ya sa alkhairansa su bi shi, Allah ya gafarta mishi. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath thalj wal barad wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama naqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas وأبدله دارا خيرا من أهله وأهلا خيرا، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.